Na uku.
ولا نزني.
Ba mu ba zina.
رابعا.
Na huɗu.
ولا نقتل أولادنا.
Ba za mu kashe 'ya'yanmu ba saboda tsoron talauci, don suna haka.
نعم.
Idan mutum aka haifa mai 'ya mace, to ya shiga uku. Har ma nuna shi ake, kun gan shi mai 'ya'ya mata, sai dinga ɓuya. Ya tawara min su'i ma bushira bihi. An gane ko?
نعم.
To duk ba za mu yi wannan ba.
خامسا.
Na biyar.
ولا نأتي ببهتان
Naftarihi.
نفتريه من بين أيدينا وأرجلنا.
Ba za mu zo da wani mummunan laifi da za mu yi shi ba gaba gare mu ko tsakanin ƙafafunmu.
سادسا.
Na shida.
ولا نعصيه في معروف.
Wala na asiyahu.
في معروف، نعم.
Ba za mu saba wa manzon Allah ba kan duk wani abu da ya umarce mu da shi. Kenan kaga buno guda nawa ne?
Shida.
Guda shida. Na'am.
فإن وفيتم فلكم الجنة.
Yace in kun cika waɗannan abin da na gaya muku, banda kaza, banda kaza, banda kaza, fa in waffaitum, in dai har kun kiyaye su, to falakumul janna, gidan rahama da alkhairi ya tabbata gare ku.
نعم.
Allahu akbar.
وإن غشيتم من ذلك شيئا فأمركم إلى الله عز وجل.
Amma in kun aikata wani abu cikin abin da aka hana ɗin nan, to fa amrukum ila Allah. Ni ba ke da azaba ko aljanna. Lamarin ku na ga Allah.
إن شاء عذب وإن شاء غفر.
Ya ga dama ya azabta ku akan haka, wa in sha'a, in ya ga dama kuma ya gafarta muku. Wannan hadisi Bukhari ya rawaito shi cikin kitabun Naqib al-Ansar, haka Muslim kitabul Hudud. Na'am.
وفي رواية قال.
A cikin wata ruwaya kuma qal, sai shi wannan sahabi Ubada ya ce,
قال النبي قال النبي صلى الله عليه وسلم.
Annabi sallallahu alaihi wasallama qala, ya faɗa, ko ka ce ya ce.
نعم. تعالوا بايعوني على.
Ku zo ku yi min mubaya'a ala, akan, zai maimaita abin da waɗannan sharuɗin suke da.
نعم.
Akan
ألا تشركوا بالله شيئا.
Lamba ta ɗaya, kar ku yi shirka da Allah. Kuma kaga a kowane lokaci ana gabatar da hani kan shirka saboda haɗarin shirka.
نعم. ولا تسرقوا.
Wala Kuma kar ku yi sata, saboda sata mugun abu ne, tunda yakan wajabta a yanke hannun wanda ya sata.
ولا تسرقوا. نعم.
In dai sharuɗa sun cika. Na'am.
ولا تزنوا.
Kuma kar ku yi zina, saboda zina kazanta ce, dauɗa ce, ba mai yin ta sai lalatacce. Allah ka tsare mu ka kare mu.
آمين. ولا تقتلوا أولادكم.
Kada kuma ku kashe ‘'ya'yanku da kuka haife su saboda tsoron talauci. Nahnu narzuqukum wa iyyahum.
وإياكم. ولا تأتوا ببهتان تفترونه بين أيديكم وأرجلكم.
Kada kuma ku aikata buhtanin, duk wani laifi mai muni, ya haɗa da alghushu, ɗaukan abin da yake ba naka ba. To ba za mu aikata ɗaya daga cikin wannan ba wanda za mu aikata shi baina aidikum wa arjulikum, gaba gare ko baya gare ku, kar ku yi haka.
ولا تعصوني في معروف.
Kuma daga cikin abin da annabi ya gaya musu su cewa kar ku saba min fi ma'arufin, cikin duk wani abu da na gaya muku.
فمن وفى منكم فأجره على الله.
Duk wanda waffa minkum, ya cika waɗannan sharuɗa, to fa ajruhu ala Allah, ladan shi na ga Allah.
ومن أصاب من ذلك شيئا فعوقب به في الدنيا فهو كفارة له.
Wanda ya aikata ɗaya daga cikin wannan abun kuwa, to Allah zai mishi uquba a duniya dan a kankare mai zunubi, dan kada je lahira tashi da jangwal. Ashe wani lokaci mutum yayi ba daidai ba ya gamu da kunci cikin arziki ko takura. Wani lokaci ka tuhumi kanka, anya ba sabo kai ba? Kuma dan ma kai dan gata ne, ba ka ba kafirai nawa suke sabo, sai Allah ke ba su duniyar. Shine sanastadrijuhum min haythu wa umli lahum inna kaydi.
لا يعلمون. متين.
To kai mu'mini ba za a maka wannan. Sai kai, sai Allah ya dan taba ka da wani abu, kai baka sani ba, kila laifi kai, sai kullun ka dinga tuhumar kanka. Allah ka dace da mu.
آمين.
ومن أصاب من ذلك شيئا فستره الله فأمره إلى الله.
Wanda ya aikata wani abu cikin abin da na gaya muku nan, Allah ya suturta shi, babu wanda ya gan shi, bai tona mai asiri ba, to lamarin suna ga Allah.
إن شاء عاقبه.
Allah ya ga dama a kaba ya masa uquba.
وإن شاء عفا عنه.
In ya ga dama afa anu, ya yafe mai.
قال فبايعناه على ذلك.
Qala Sai ya faɗa, wane ne ya faɗa?
عبادة.
Ubada. Sai ce fa ba'yanahu ala, akan wannan muka annabi mubaya'a, muka ɗora hannunmu akan hannun shi, mu maka mubaya'a. Wannan hadisi yana cikin Bukhari, Kitabul Iman, haka ne?
نعم.
Babu alamatul iman hubbul ansar.
نعم.
Na'am.
وبعد أن تمت البيعة أرسل النبي صلى الله عليه وسلم مع ال12 سفير الإسلام مصعب بن عمير العبدري ليدعو إلى الله في المدينة ويفقه المسلمين في الدين
Wa yufaqiha ko hu.
ويفقه المسلمين في الدين.
Me dalilin Yufaqiha?
Saboda Li.
Li.
نعم. ويعلمهم القرآن.
Madalla. To shikenan, waɗannan mutane sun zo daga Madina. Wato abin da ya faru, da zafin ƙwazaba ya tsananta a Makka. Aka dinga kafirai suka dinga matsa ma Annabi sallallahu alaihi da sahabbai, sai labari ya je gun mutanen Madina. Suka ce shi ne fa annabin da Yahudawa ke gaya mana zai bayyana. Ku zo mu riga mutane amincewa da shi, kar a riga mu. Sai suka ce to ku 12n nan ku je ku tadda shi, kamar misali mai shigowa Kano a ce to ai yi mahaɗa a Saratu Rimi misali. Kun gane? Ko a ce a Gunduwawa misali, ko a ce a Rijiyar Lemu. Shi ne waɗannan 12 suka baro Madina, tafiyar kilomita nawa? Wajen 416. Cikinsu monita ɗinsu shine Ubaratu bin Samit. Suka ce manzo Allah, mun zo ne, mun imani da kai. Maza maza ka zo Madina, za mu kare ka da komai namu. Yace da amma ga sharuɗa tukun. Ku yi min mubaya ɗin akan ba za ku yi kaza, suna abin da aka mata. Kun gane? Da suka yadda, ya ce to yalla ku tafi Madina, amma ga malamin ku. Aka haɗa su da teacher, shine saurayin nan Mus'ab ibn Umair. Mus'ab ɗan Umair, wato lokacin an ce a Makka babu yaro ɗan gata irin shi. Tufafin shi na safe ba shi ba ne na rana, ba shi ba ne na yamma. Ya zama lu'ulu'atu shababi Makka. Haka ake masa kirari. To baban shi ta yi kuka saboda ya musulunta. Sai Mus'ab, a tattaruku za ka banne ka tafi zuwa ga ɓata? Ce la ya umma, wallahi ba ɓata ba ne, hidaya shirya ce. Na gane gaskiya, ba zan koma. Sai ta ƙwace duk kayan alatun, ta sa aka ɗaure shi. Ya ce ko a jiki haske kan na gani, ba zan koma zuwa duhu ba. Babu rekod da ke nuna ta musulunta. Inna lillahi wa inna To shi ne na ce to ku tafi Madina, ga wakili na cikinku Mus'ab ibn Umair.
إليه راجعون.
Shi ne yake cewa sai annabi ya aiki jakadan shi Mus'ab ɗan Umair al-Abdari daga wani gida? Banu Abdiddar. Saboda Qurayshawa suna da clan clan clan, shine kamar ka ce gida gida. Ko kuwa misalin ka ce Hausawa ba akwai Katsinawa ba, akwai kaza kaza kaza, shine misali. To shi Mus'ab ibn Umair ya fito daga gidan Banu Abdiddar.
نعم.
Shi yasa ake ce da shi al-Abdari. Araftu?
نعم.
To sai ya ce ka je don ya dinga kiransu zuwa ga Allah a Madina. Wa yufaqiha al-muslimin, ya kuma koya wa musulmi addini. Shi yasa idan a fagen da'awa misali a Najeriya, in aka je ƙauye aka musuluntar, ko ba azanci ba ne ku bar mutane ba malami, ku bar musu malami. Wallahi akwai wata ƙungiya ta ɗalibanmu tun a Port Harcourt shekaru kusan 30, ana kiransu AMP, Association of Muslim Professionals.
Da suka dawo Abuja sai suka canza sunan ya koma MPD, Muslim Brotherhood in Da'awa. Wakilinsa ya zo a lokacin tafsirin Ramadan. To idan suka fita da'awa a ƙasar Ogoni a jihar Rivers, ko Andoni, ko Boni can kan ruwa, ko irin su Brass. Kuma launi ko mu nan ƙauyukan mu na Kano har yanzu akwai wanda sun muna da maguzawa su ne. To in aka je da'awa da lafazi mai kyau, ku bar musu muhalli. In ba haka ba, ita fulawa in ka shuka ta babu ruwa, yaya? Sai ta mutu. To kaga ai su waɗannan guda 12 wakilan mutanen Madina da suka zo da dabbobi guda nawa? Group ɗin nan guda nawa? Shida. Ba su. Kamar Sayyidina Abubakar, babban mutum. Sayyidina Abubakar mutum wajen tara suka musulunta a hannun shi. Tara. Kuma ran da ya musulunta sai ya ga to aiki ya same ni, sai ya fara da'awa. Kaga shi dalilin musulun Sayyidina Usman ibn Affan. Shi dalilin musuluntar Uthman ibn Maz'un. Shi dalilin musuluntar Zubair ibn al-Awwam. Shi dalilin musuluntar Talha ibn Ubaidillah. Shi dalilin musuluntar Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah. Shi dalilin musuluntar Sa'ad ibn Abi Waqqas. Shi dalilin musuluntar Salamatu ibn al-Asad. Shi dalilin musuluntar Arqam ibn Abi al-Arqam. Mutumin da ya fara ba da gida ana da'awa a ɓoye. Ana kiran sallah cikin zunguru. Kun san zunguru? San zunguru ko?
Na'am.
To shantu fa? Kun san shantu ko? To a lokacin kiran sallah haka suke. Makabartan sufi. Ba a fara kiran sallah a fili ba sai ran da Umar ya musulunta. Sai Rasulullah, ba kan gaskiya muke yi. Dan me za mu ɓoye? Sai kwana kiran sallah. Sai ga wani kuma aka riƙe shi. Wane ne wannan aka ce? Kun san Umar, kun san shi.
Gaskiya.
Yasa kullum kana buƙatar jarumi cikin tafiya. To kaga da sai na Bakar da musulunta su bai bar su ba, sai da ya bi su da karantarwa. Shine saqil ma ala zar'i, watering the plants. In ba ruwa sai mutu. To abin da Mus'ab ya yi, Mus'ab ibn wa? Umair. Shi za ga da yawan mutane suna samu da sunan Mus'ab, Mus'ab.
Na'am.
Yakan so ka samu sunan sahabbai kai koyi da su. Araftum?
Na'am.
Tayyib. Saboda haka ya tafi, abu uku ne aka ba shi da'awa. Ya yi kira zuwa ga Allah. Ya kuma fikihantar da musulmi addini, ya kawo musu fikihu. Ga abin da Allah ke nufi, ga shi ne fikihu ko? Sannan ya koya musu Ƙur'ani. Ƙur'ani ba. Kuma kusan shi ne farkon malamin Ƙur'ani a matsayin jakadar annabi a Madina, Mus'ab. An ce dai ba shi ba ne fara yin sallar Juma'a. Amma masallacin da ya ja mutane gashi nan, in ka ba masallacin Quba, in za ka bi hanyar Quba Manazil wajen hanyar shiga Madina, ga masallacin nan da farin fenti, suna kiran shi Masjidul Juma'a. Ya zama wurin tarihi. Ko kwanan nan mun wuce wurin. A nan wurin mutane suka fito suna musulunta, suna maraba da zuwa. Saboda haka Mus'ab ibn Umair shi ne jakadan manzon Allah na farko a Madina. Araftum? Tayyib.
أول سفير إسلامي.
To da haka nan sai da ya sake yin wato matashiya, farkon ambassador na musulunci, the first Islamic ambassador, haka za ka fassara. Wane ne wannan? Na'am.
ووصل السفير الإسلامي مصعب بن عمير رضي الله عنه إلى المدينة المنورة.
Farkon ambasadan musulunci wanda maman shi ɗin nan ka san ta kyamace shi ko saboda musulunci ya kuma da ita. A saboda haka farkon ambasadan musulunci ya isa Madina. A wani jirgi aka kai shi? Ba jirgin sama?
Babu.
A wace jifa?
Babu.
Babu. Allahu akbar. Shi sa imanin mutum da bai sahabbai suka kara.
Amin.
Ni ina baka shawara ka bi mota. Kusan dalili na? Dan ka ci amfanin ganin inda sahabbai suka tafi su a ƙasa. Yanzu suna da jirgin ƙasa, suna kiran shi wai qitar al-haramain sari' mai masifar gudu. Kuma ba ka more. Domin daga Makka in ka hau jirgin awa 2 ne kana Madina. Wannan awa 2, 2 hours. Gashi nan a Makka, za ka yi sai dai kuɗin ka fi tsada. Miliyan 100 wasan a naira. Shi yasa in za ka kashe kuɗi ka daina cewa a naira nawa ne, ba za ka yi ciniki. Allah ka kawo kawai. Wani ya taɓa abu sai ce, Allah a naira nawa kenan? Na fasa. Ba za ka yi ciniki ba. Malam, awa 2. Haka na hau zuwa Madina bayan mun ƙara aikin hajji, na ce kai. To mushkilar shi wannan jirgin, in ka ce za ka hau daga Madina zuwa Makka, ba za su tsaya maka a miƙati ba. An gane saƙon? A'a, ai sauri ke gare shi. Abin da ake tsammani in za ka yi umra ne kuma za ka bi jirgin tun da wuri, yi wanka a masaukinka, ka ɗaura ihraminka. Kuna zuwa dab ɗaukar rubutu fa an zo miƙati sai ka yi labbaika. Muku wannan baya burge ni. Allah. Ni na fi son practically in taka masallacin yi wankan. Shi yasa in za ka yi kiti-kiti, je ka ɗaura ihramin ka da wuri. Ka je Madina ka dawo, abin nan ake cewa miƙati. In ya so ka je ka yanki tikiti ɗin. Ni haka nake ganin ya fi gwari-gwari. To abin da nake cewa, in ka ce za ka bi jirgin ƙasa kamar mai saurin nan ko mota, ba kamar wanda ya bi mota ba. Don shi zai ga wuri ana tafiya ma a tsaya a ƙauye a ci abinci a misali. Ko ba gane ba ne? Sai ka ga wato da'irar karatunka ya ƙara faɗaɗa game da yadda sahabbai suka yi wannan namijin aiki. Allah ya ƙara musu yarda. Saboda haka da ya je Madina, to ina masauki? Ina embassy ɗin? Ko kuwa? Domin da ambassador ya kamata zama embassy. Ofishin mai jekadanci. To Mus'ab da ya isa Madina, ina ya sauka? Ci gaba.
ونزل على دار أسعد بن زرارة ابن خالة سعد بن معاذ.
Madalla. Sai ya zo ya sauka a gidan wani mutum ana ce da shi As'adu ibn Zurara. Shi an ce ya yi saurin musulunta, As'ad ibn Zurara. To kuma shi ɗan wato gwaggon Sa'ad ibn Mu'adh. O ina kenan ko? Gaskiya ne. Inna abun Bahaushe ɓangaren uwa ne. Gwaggo fa? Ɓangaren gaskiya ne. Ita ce khala. In ka ce khala, yar mahaifiya ko ƙanwata. Ita ce ko? Khalu fa namiji shi ne kawu ko kawu ɓangaren. Ai kamar jika ne. Da Larabci jika ana ce da shi ne hafid. In dai ɓangaren ainihin ɗa ne, amma jikanka ta hanyar ‘yarka sunan shi Sibt. Shi za ki ce da Hassan Sibt Rasulullah da Hussein. Saboda jikantakar ta hanyar na Fatima. Ba ku gane ba. Tayyib, to Sibt kenan. Amma jikanka ta hanyar ɗanka sunan shi Al-Hafid. Idan haka yani sai sauka a gidan As'ad ibn Zurara. Shi ne dai sahabin nan da a ruwaya ya ji yana karatun Ƙur'ani, ya shimfiɗa ɗan shi a kwance, kuma ga doki kusa da ɗan nashi ke kwance. Yana tilawa sai ga dokin na wani irin zallo kamar zai tsinke haka. Ha? Da ya dakatar da karatun sai dokin ya natsu. Ya ce a ba komai. Da ya fara tilawa sai dokin ya rikice, to me ke faruwa ne? Kuma ga ɗan shi Yahaya ibnu Asad nan kwance. Yana tsoro kada dokin ya tsinke ya danne mai ɗa. Me ke faruwa? To da ya dakatar sai ga wato motsin ya tsaya. Yana ɗaga ido sai ga kamar ƙwayan fitilu sun yi samaniya sun koma. Ya gaya wa Annabi ai mala'iku ne. Sun zo don sauraron karatun Ƙur'ani.
Allah.
As'ad ibn Zurara. Ya samu wannan falala a matsayin host.
Mai ba da masauki da farkon ambasadan manzon Allah a Madina sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
وأخذ
Kuma kamar da kuka ji alaƙar As'adu da Sa'ad bin Mu'adh, shi ɗan khala shi. Duk ɗan khala ne, me yake kenan da Sa'ad? Cousin kenan? Duk wanda aka ce ɗan innarka ce, ya kuke da shi? Wa da ƙani. Haka yake ko? Ba haka suke. Duk gidan ƙabila ɗaya suna da unguwarsu ta musamman da aka sani a Madina. Ko da an ya canza a yanzu. Shi kuma an ambaci Sa'ad bin Mu'adh dan kasan shi. Shi ne sahabin da duka-duka a musulunci shekarun shi 6. Kacal. Shekara 6. Ya rasu na shekara 30. Ya rasu na shekara 30. Amma hidimarsa da ya yi Islam, da ya mutu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo jana'izarsa, yana tafiya a kan gefen kafar shi. Yake saboda cincirin da mala'iku ne da suka zo janazar Sa'ad bin Mu'adh. La ilaha illallah. Fitaccen mutum ne, da haka aka faɗi dangantakar As'ad bin Zurara, farkon mai masaukin jakada, da shi dan ka ƙara sani. Ci gaba.
وأخذ مصعب يؤدي مهمته الدعوية بإخلاص.
Saboda haka Sa'adu ya fara ka'in da na'in, shi ne yu'addi. Ya fara gabatar da muhimmatahu, aikin da ya kawo shi na da'awa. Ko ba haka ba? Bi ikhlasin, tsakani da Allah. Ba shayi, ba tsoro. Yaro da mahaifiyar shi. To ya rage
ومن ذلك
Ga misalai daga cikin aikin da'awar Mus'ab gashi.
أن أسعد بن زرارة خرج به يوما إلى دار بني عبد الأشهل ودار بني ظفر، فدخل به حائط بني ظفر على بئر يقال لها بئر مرق، فجلس في الحائط، واجتمع إليهما رجال ممن أسلم، فسمع بهما أسيد بن حضير وسعد بن معاذ، هما يومئذ سيدا بني عبد الأشهل، وكانا مشركين.
Bari a nuna maka daga cikin aikin Mus'ab ibn Umair daki daki. Shi dama As'ad ibn Zurara ai ya samu. Ko kuwa? Me mutum tare da ya samu? Shi ne mai masauki. Ya ba da masauki wanda bai da shi ba? Saboda haka can kai yana raka shi da da'a. To shi ne wataran shi As'ad ibn Zurara sai suka fita suna kewaye garin Madina. Sai suka je unguwar wata ƙabila ana kiransu Banu Abdul Ashhal. A yanzu haka cikin titunan Madina akwai ainihin hanya mai suna unguwar Banu, kuma nan ne asalin gidansu. Ba a manta tarihi. Abdul Ashhal. Wato? Da kuma gidan Bani Zafar. Shikenan sai As'ad dakhala bihi ha'ita Bani Zafar, sai kira suka shiga wato wata gona, ko ka ce wani kango na Bani Zafar. Ala bi'irin, a gindin wata rijiya, yuqalu laha, rijiya ana kiranta Bi'ru Maraq. Tana da rijiyoyi da yawa. Fajalasa fil ha'it. Shikenan sai suka zauna a wannan kangon da shi As'ad ibn Zurara da kuma wa? Mus'ab. Su biyun nan. Ashe kenan kana buƙatar ƙarfafa gwiwa daga mutanen gari in za ka iya da sabon musulunci. Shi yasa ko ƙasa ka tafi za ka iya da sabon Islam, yi ƙoƙari shugabannin garin ka kai musu ziyara. Wanda ko da ba musulmi ba, ka kai musu ziyara. Domin na farko dai ka nuna ka kimanta su. Ko ba haka ba? Kuma za su ji kun san da zaman su. Mun taɓa zuwa wata tafiya nan jihar Kaduna ne. Taron gangamin wa'azi ya haɗa. Da suka ce mana akwai Babba ne shi ke jagorantar ɗan uwansa Kiristoci. Na ce ku zo mu je mu kai mai ziyara. Muka je muka gaisa, aka yi mutunci, kuma ya zo inda muka yi karatu. Kuma muka gwangwaje abin da za mu faɗa game da Kiristanci. Ko? Za ka ce a ya kafiri, a kafiri ka sani ya musulunta ma ya fi kama yin musulunci. Mutane bayan Allah ne, babban mutumin da Allah ne, roƙa mai shiriya, kai da kake ganin ka shirya, ai ba sai ya kai ba. Arabtum? To da ka yani sai suka tafi, sai suka zauna a gindin wannan rijiyar. To, ashe dama a daidai lokacin an fara samun tsalli-tsalli sun musulunta. Wanda suka musulunci, a ga As'ad ibn Zurara, ga manzon manzon Allah, ga su sun zauna, ku zo mu je gun ƴan uwa. Sai hankali ya karkata zuwa gare su. To sai wannan ya ja hankalin manya-manyan kafiran Madina lokacin. Ya kawo ku. Saboda haka ijtama ilaihima rijalun mimman aslam. Ka karanta wurin? Cikin waɗanda suka musulunta sai suka je suka fara zama kusa da su. Fasami'a bihima Usaid ibn Hudayr. To sai wani sahabi mai suna Usaid ibn Hudayr. To shi yana daga cikin manya-manyan shugabannin a mutanen Madina, da shi da Sa'ad ibn Mu'adh. Sa'ad da muka ce da ku shekarun shi nawa a musulunci? To a lokacin mai musulunci yana cikin mushrikai a lokacin. Da Usaid ibn Hudayr da Sa'ad ibn Mu'adh. Najin na yi kuskure da nace As'ad shine wanda ya karanta Qur'ani doki na zallo, ashe ba shi ba ne, Usaid ne. Usaid ibn Hudayr shine. To shikenan sai Usaid ibn Hudayr da Sa'ad ibn Mu'adh a lokacin suna mushrikai, shine huma yawma idhan sayyida bani Abdul Ashhal. Kabilar Banu Abdul Ashhal ba su da shugabanni a lokacin in ba Usaid ibn Hudayr ba da Sa'adu. Wa kana mushrikai, haka ne? A lokacin kuma mushrikai ne. Sai suka ji gashi an zo unguwarsu. Ana wa'azin musulunci. Kuma shi Sa'adu sai ga hadda kai As'ad, kai faɗan gogona ne. Ka gane ko? To shikenan
قال سعد لأسيد:
Madalla. Sai Sa'adu ibn wa?
معاذ.
Yawwa, sai ya gaya ma Usaidu ibn wa? Madalla, sai ce da shi.
اذهب إلى هذين الرجلين اللذين قد أتيا إلينا ليسفها ضعفاءنا فازجرهما.
To shikenan. Sai Sa'ad ya ce, Usaid, ce na'am. Je gun mutanen can guda biyu. Wa da wa? As'ad ibn Zurara da Mus'ab. Je ka gargaɗe su. Wa ya ba da wannan umarnin? Sa'adun da dai na gaya muku mala'iku sun zo. Kuma lokacin kafin mushriki ne lokacin. Cikin fishi. As'ad ta shiga tafi. Tunda wata kina tunda ainihin shi Usaid ya san ainihin wato Sa'ad ɗan uwan shi ne ko? To kila ya ce ni ba zan je wurin shi ba tuku. Kai ka tafi. Tactics ne. Je ka ga waɗancan mutanen guda biyu. Izhab ila hadain rajulain. Je ka gun mutanen nan guda biyu. Allazaini waɗanda qad ataya ilaina, wai sun zo unguwarmu, liyusaffiha dhi'afana, dan su shashantar da ƙwaƙwalan raunanan. Wai kira zuwa ga musulunci ne shashantarwa. An gane ko? Fajzurhuma, ka je ka gaɗe su, ka ce da su hawainiyarku. Ba washe na faɗin wannan ko? Yawa. Hawainiyar, to dama hawainiyar tana da sauri? Ma'ana dai wani saƙo ne. Ma'ana ka gaya musu ahir kun zo ku ɓata mana addininmu ko?
وانههما عن أن يأتيا دارينا.
Ka kwaɓe su kasu sake shigowa unguwarmu, unguwar Banu Abdul Ashhal.
فإن أسعد بن زرارة بن خالد.
Da to kaga magana ta fito ko? Waye ke wannan magana? Sa'ad. Sai ce domin kaga As'ad dan khalata ne. Eh, to ni ina jin kunya, amma kai ka tafi. Ka je kai mai magana. Na'am.
ولولا ذلك لكفيته.
Ba don haka ba, ai da na isa maka matsalar. Ba don haka ba. Me haka ne? Madalla. Ashe kullun zumunta tana da amfaninta. Na'am.
فأخذ أسيد حربته.
Nan take wannan fa a Arabiya muna kiranta ne fa ta'qib ko fa sabab, zai ɗauki guda biyu. Ai saboda haka fa sababiyya kenan. Ko kuma a'a, a ƙarshen haka sai fa'u taqib kenan. Saboda haka sai ainihin Usaidu sai ya ɗauki hirba addarsa, sai ya ɗauki addama ya fidda addar daga kube. Zai shirin, zai bala'i kawai. Na'am.
وأقبل إليهم.
Sai ya tinkare su su biyu. Wadawa? Mus'ab da As'ad ibn Zurara al-Ashhali. Araftum?
فلما رآه أسعد قال
To madalla. To wanda ya fara ganin su shine As'ad ibn Zurara. Mai masauki kenan? Sai ya hango su. Sai ya ce da Mus'ab,
هذا سيد قوم أو هذا سيد قوم.
Kaga Mus'ab, kaga mutumin nan mai zo wa kenan? Usaidu ibn Hudayr. Ina abokin tafiye shi Sa'ad ibn Mu'adh? Me yasa bai zo ba? Ai ya ga muku dalili. To sai shi As'ad sai ce Mus'ab, kaga wannan mutumin a Madina shine in ya faɗa ba a kaucewa, mutum ne mai matsayi cikin al'ummar shi. Ina ma ya musulunta da mun samu ƙari. Yana tallata masa matsayin mutumin da ke zo. Shi ne zo da ada zai rigima? Na'am.
قد جاء.
Sai ci gashi nan ya zo.
فاصدق الله.
Qad ja'aka. Misa bai ce qad ja'ana ba sulu, qad ja'aka. Ya zo gare ka ya kai Musa. Me yasa ya fidda cikin lamir? Madalla, shi ke ɗauke da fikihun, shi ke da bayani ai, ko bu gane ba ne, shi ke da abin da zai furta na dalili. Tunda ya zo ya yi da'awa, ya koya mutane fikihu, ya kuma karantar da su Qur'ani. Sai ce qad ja'a, gashi ne ya zo gare.
قال مصعب.
A'a, ka ƙarisa ta ko, ka ƙarisa. Fasduqullaha fi. Ba karanta ba. Madalla. To in ya zo maka, ka dubi wata magana ta ainihin As'ad. Fasduqillaha fi. Dan Allah ka gaya masa tsakaninka da Allah gaskiya. Me ka wannan magana? Me ya fito da shi daga Makka ba gaskiyar ba? A emphasis ne kawai, karfafawa ne kawai. Fasduqillah, ka yi da gaske mana kar ka ji khawfi, gaya mai tsabar gaskiya.
قال مصعب.
Sai Mus'ab ya ce,
إن يجلس أكلمه.
In yajlis, ina ɗaliban Arabiya, ukallimuhu ko ukallimhu? Ba zai gaya min cikin. In yajlis ukallimu, mi'ara ai mata rufa, ko ukallim ai mi'ara ɗauri. Sirri ne na hau auren. Ba ansa? Ya shababan nahwu, shabab al-lugha al-arabiyya. In harfin sharadi, yajlis fi'li mudari'i, rufa ya kamata, marfu'un bid-dhamma, amma an kauda dhamma saboda tawon harfin shart, sai ka ce majzumun bi dalili itiyani in alaiha. Kenan kaga amila ce. Kenan yajlisan fi'l shart, in kana da fi'l shart kana da jawabin shart, shine dalili. So in yajlis ukallimhu, kamar ka ce in taqra tafham.
Ai asali taqra'u ne ai. Fili mudari'i ne marfu'un bid-dhamma. Amma tunda in ta shigo sai kai mata dauri. In ka zauna zan maka magana. In taqra tafham, asali tafhamu ne. Amma sai kai dauri saboda jawabin sharadi. Ala kulli hal sai ya ce in ya zauna zan mai magana. To me yasa ya faɗa ka? To in a tsaye ne fa ya zo yana faɗa yana masifa da adda, to ai kaga ba maganar kwanciyar hankali ai. Ka dubi hikimar mu sai ce in dai ya zauna, saboda hankalin na zaune ya fi natsa in ji Bahaushe. Ya zauna san gaya mai.
فجاء أسيد فوقف عليهما متشتما.
To bai zauna ba kuwa. Yana zuwa wurin sai tsaya a tsaye, sai ƙeƙe mutashattimin yana zagi. Allahu akbar. Wato kafirci duhu ne. To kuma shine mai karatun Qur'anin da mala'iku ke za su hare shi daga baya. Allahu akbar. Shine yukhrijul hayya min al-mayyit mayyita min al-hayy. Na'am.
ثم قال.
Sannan sai ce da shi, ya ce da su.
ما جاء بكما إلينا لتسفها إلينا تسفهان ضعفاءنا.
Ya faɗa cikin fishi, me kawo ku garinmu don ku zo ku wulakantar da yaranmu? To me yasa ya ce dan ku, ya faɗi so biyu? Tunda ai ya san shi As'ad ɗan garin ne, an san shi. Me yasa bai ce ma ja a bikka ba? Eh to ai tare suke wajen imani yanzu. Sai ce to me ya kawo ku garinmu don ku zo ku shashantar da raunananmu su yadda da ku, ma'ana mu masu ƙarfi ne, mun fi ƙarfin a shi mu da yaƙi, kuma an cinye shi da yaƙin daga ƙarshe. An gane ko?
انزلا إن كانت لكما بأنفسكما حاجة.
Ka ji ta barazana. In zila to kore maka ta bawashin zamani, kore ku tafi in dai kuna buƙatar rayuwar ku tafi. Kenan na musu barazana mai kenan? Barazana mai? Dan ya ce in kuna da buƙatar rayuwarku to ku bar nan wurin. Kenan barazanar kisa ne. Sauran minti nawa? To wannan shine abin da manzon Sa'ad ibn Mu'az ya faɗa.
قال له
Usaid ibn wa Hudayr yake mawa barazana As'ad ibn Zurara da kuma Mus'ab ibn Zurara. Haka ya ce da su. To tsaya ku ji maganar Mus'ab.
قال له مصعب.
Sai Mus'ab ya ce da shi.
أو تجلس فتسمع؟
Ka ji fa, ko za ka zauna ka saurare mu? Kuma ji wannan magana? Shi fa ga abin da ya ce, in kuna buƙatar rayuwarku ku bar unguwan nan, ma'ana kisa ke. Da sai ce to in ka isa ka zo ka kashe mu. La, babu hikima. Sai sa hikima. Ya ce ina ma ka zauna ka saurare mu. To me ya ce da shi?
فإن رضيت أمرا قبلته.
In abin da na faɗa in ka gamsu ai sai ka karɓa ko? Ko gane hikima ba ne?
نعم. وإن كرهته كف عنك ما تكره.
In abin da muka faɗa ya ɓata maka rai, za mu ja bakinmu sai mu tafi. To an gama da shi ba. Hausawa na karin magana, sannu-sannu ke sa matankaɗi shiga gora. Kun san matankaɗi? Da yawa ku san matankaɗi. Ai malam ka san matankaɗi. Eh, amma da faifai da matankaɗi wanne fi girma? Yawwa, madalla. Da me ake matankaɗi? Da kaba ne ai. Kuma a shafa mata makuba a baya. Faɗinta ya kai haka. Shi kakanninmu suke yin sheƙe abin. To shi ne Bahaushe ke cewa sannu-sannu ke sa matankaɗi ya shiga gora. Kai ka san gora, kalli tsakiyar baki hamsa. Zai yiwu? A sannu-sannu ne ai. Girma da arziki ke sa a ja saniya da abawa. Kai ka san abawa? Ka ja saniya abawa? Bahaushe yana da wato vocabularies wajen iyar da sako. To wannan ita ce methodology da Mus'ab ya masa. Shi ya zo da barazanar kisa ne. Me ya kawo ƙasar mu? Idan buƙatar, in kuna buƙatar rayuwarku, it's a threat.
Sai ce ina ma dai ka zauna ka ji me za mu ce, in ya gamsar da kai ka karɓa mana, in ba ka so mu ja baki shi kenan mu tafi. To sai rasa me zai ce, sai ba shi amsa. Ban sani kuma da lokaci mu ƙara sa mu je gaba ko mu tsaya a nan ba. Na'am, to ƙarsa gabar.
قال أنصر.
Sai ce eh, to kai gaskiya. Kun ji ba? Kai gaskiya. Shi dai zo da zafi da ya ji wannan magana, shi yasa Allah ce wa qulu lin-nasi husna. Sai ce an saft, shikenan kai adalci, faɗa in ji. Ai ba ya sallama ba ne tukun, tunda ai bai ji saƙon ba tukun, amma dai ai an sami matsaya ko? Sai ce an safta, lalle kai adalci.
ثم ركز حربته.
Addar sai kafa ta ƙasa. Ya fito da ita ne fa zankalkal, yana barazanin kisa, amma kalli yadda kalma ta farauto shi. Subhanallah.
وجلس إليهما.
Kuma sai zo na zuwa gare su. Dama ya ce in yajlis ukallim, to ya zauna.
فكلمه بالإسلام.
Me janyo haka? Shi yasa abin da girma da arziki bai bashi ba sai ya bata ba shi. Sai ya zauna.
فكلمه مصعب بالإسلام.
Sai Mus'ab ya fara tallata masa hajar da ya kawo. Kun gane hajar? Bai mishi maganar na zo akwai shanu za mu sayar ba, mun zo da kayan riɗi, sam sam sam. Sai mai magana game da musulunci, ka musulunta mana.
وقرأ عليه القرآن.
Nan take sai fara karanta Ƙur'ani. To Larabawa a wannan lokaci daga cikin abin da ke zabarin ƙwaƙwalansu su ji ƙur'ani ana karantawa, sun san dai larabci don larabawa ne, amma sun kasa gane wace irin magana ce ba. To sai Mus'ab, Allah ya ce wa zakir bil qur'ani fa zakir bil qur'ani man yakhafu wa'id. Ƙarshen wata sura kenan, Zariya. Ka gargaɗi duk mai tsoron narko na gargaɗe shi da ƙur'ani. Ya karanta mai ƙur'ani ya ji.
فقال والله لعرفنا في وجه الإسلام قبل أن يتكلم في إشراقه وتهلله.
To su biyun nan bayan an karanta ƙur'ani ya ji, faƙala, sai su biyun suka faɗa wadawa. Asa, ina son ku bi karatun da kyau. As'ad bin Zurara dawa sai suka ce wallahi mun rantse da Allah, la arafna fi wajhihi al-islam qabla an yatakallam fi ishraqihi wa tahallulihi. Suka ce mun rantse da Allah, daga wannan abin da muka yi mai na taushin magana da karanta Qur'ani, mun karanci musulunci a fuskar shi. Fuskar sai ta fara annuri, ya zo da fuska murtuk, ta koma kuma yanzu nan siɗif-siɗif daga annuri na fuskar shi. Na'am.
ثم قال.
Thumma qala, sannan sai ce
ما أحسن هذا الكلام وأجمله.
Kai, amma wannan magana taka akwai daɗi. Wace magana ce? Qur'ani. Da ga daɗi ga kyau. Sannan sai ce
كيف تصنعون إذا أردتم أن تدخلوا هذا الدين؟
Shikenan magana ta gare. Wai da Allah ya ake.